Akwai kwamiti da aka kafa na musamman don ganin cewa an magance harkar daba, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma dawo da matasa kan hanya, a ƙarƙashin jagorancin ciyaman na wannan kwamiti, Honorable Yusuf Ibrahim Kofar Mata, wanda aiki da aka yi na kwanaki 2, ranar 13 da 14 ga wata na wannan wata na uku da wannan shekara ta 2025, an kai ga kama mutane 53 masu laifuka daban-daban, kama daga wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sayar da kayan maye, sannan kuma da harka ta daba. Wannan kwamiti ta yi aiki a wurare daban-daban bayan tattara bayanai da samun rahotanni na sirri akan cewa a waɗansu unguwanni akwai ɓata gari suna fitowa kuma suna addabar mutane. Wannan unguwannin da aka shiga aka yi wannan aiki ya haɗa da unguwar Yakasai, Kofar Mata, Zango, Zage, Zanzado, Rimi, Shahuci, Kano Line, Sharaɗa, Ja'in, Ɗan Agundi da kuma unguwannin da suke kewaye da waɗannan wurare. A wannan aiki da aka yi, an kai ga nasarar kama mutane 53, kuma 'yan daba wanda ake zargi da harkar daba da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. An same su da kayayyaki kamar haka: akwai wato sinki na wiwi guda uku da kuma ɗauri guda 50, akwai kodin guda biyu, akwai sholisho guda biyu da kuma galan guda na madarar sukurdai. Haka zalika an same su da wuƙaƙe guda biyar, almakashi guda biyu, gora guda biyu da kuma guraye da layoyi wanda muke zargin suna yunƙurin amfani da su ne don ganin cewa sun yi wani tsafin za mu ce ko kuma wani rashin gaskiya. A daidai wannan lokaci kuma akwai lokacin da aka je unguwar Zanzado, an kama wato shanu a wannan wurin da ɓata gari suke zama guda biyar, sannan kuma da wata mota wadda ake zargi ita ma ta zo kawo kayan maye ne, kuma an samu kayan maye da yawa a wurin. Gaba ɗaya waɗannan mutane da aka kama za a gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci wato bayan kammala bincike. Wannan nasara da aka samu na wannan aiki na kwanaki 2 tabbas nasara ce na yunƙurin cewa an magance duk wani nau'i na harkar daba da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano baki ɗaya. Wannan kwamiti ya haɗa da wato kusoshi na gwamnati da kuma haɗin kan gamayyar jami'an tsaro, wanda su ne suka kai ga aka kai ga wannan nasara domin magance duk wani faɗa na daba, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi akan tituna na jihar Kano. Wannan kwamiti za ta ci gaba da zage dantse na ganin cewa an yi aikin da ya kamata domin tsaftace jihar Kano, tabbatar da tsaro da zaman lafiya da magance duk wani abu na hada-hada na miyagun ƙwayoyi. Ni kuma sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano.